Kallon mu, turmi na biyu kenan aka dawo wannan wasa. Dama mun gaya muku bako ne, bai taɓa zuwa wannan gari ba sai yau, amma shi ma tawagar wato duk gidan autan ɗan Bunza ne, shi ma kansa shagon autan ɗan Bunza ne, wato ma'ana shi ma a gidan autan ɗan Bunza yake, duk tawagarsa ce. Masu kallon mu, dama dai su biyu ne ko uku a wato wannan al'ada ta wannan dambe suka fi kowa yawan 'ya'yaye. Daga shagon autan ɗan Bunzan sai ka ji an ce ɗan dabar autan ɗan Bunza, sai ka ji an ce Shamsun autan ɗan Bunza, Aminu autan ɗan Bunza, Ramadan shagon autan ɗan Bunza. To shi ma haka gidan Sama'ilan shagon Alabo yake. Za ka ji Bahagon ɗan Sama'ila, shagon Bahagon ɗan Sama'ila, Bahagon Bahagon ɗan Sama'ila, biyun Sama'ila, Bahagon biyun Sama'ila, Bahagon Bahagon biyun Sama'ila. Haka ne za ka yi ta ji. Dama dai su biyu ne suka fi kowa yawan shagwanni. Daga shi autan ɗan Bunzan sai wato Sama'ilan shagon Alabo. To, ga dai wannan wasa nan.
A zare, a zare, a zare, a zare. Cikin dambe kuke. Ciwon ɗan dambe. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku kuka ce mana ba ka
To, alƙalin wasan ya daga wannan wasa ya ce a bari haka. Wallahi, zakako kenan shagon Sanin Gurmada. Gashi nan an yo ca a kan shi. Can kuma makwarwan Umaru Gurmada ne. To, ga shagon autan ɗan Bunza nan ya ce mai akwai ɗaya. Gashi nan yana yi mai dariya. Shagon autan ɗan Bunzan ya ce mai akwai ɗaya, amma shagon Sanin Gurmaɗan ya nuna a'a. To masu kallon, to ya ce ya ɗaure. To masu kallon mu, a shafa mai waƙa ne suke rawa da ɗan ƙauye san ƙira a gaban wato a waƙar ɗan yalan arewa. Ga Shamsun autan ɗan Bunza nan, ga kuma Ilele garkuwan mai caji. Dawa, dawa. To masu kallon mu, kun ji abin da Sunusi ɗan autan yake faɗa.
Wannan yaro ɗan Bahagon Zazu to ya dawo Jamus.
Me kace, me kace, me kace?
Wannan yaro ɗan Bahagon Zazu ya dawo Jamus, ya zama Bahagon Sha'aike daga yau. Yawwa, ya dawo Jamus, dama sun samu ƙaruwa.
A'a, zo mana.
Yawwa. Jama'a sun samu ƙaruwa, dama yaron mai zafi ne.
To dama wai siyasa aka To siyasa aka yi ko kuwa, siyasa aka yi ko kuwa?
Kawai yake jira. A ba sai sa aka ba, ba ya san an wani kiran ka zo ka sha alheri.
To masu kallon mu, ga wannan yaro nan ɗan Bahagon Zazu, an ce ya dawo wato arewa, ya koma shagon Sha'aike. Gashi nan ya zo arewa, ana ta babbashi kuɗi masu kallon mu. Gashi nan dai ana ta kiransa, ya shiga sama, gashi nan ya taho masu kallon mu. Nan dai ɓangaren arewan ne duka, gashi nan ya hau sama, gashi nan dai ana ta babbashi. Masu kallon mu, shi dai wannan yaro gashi can ya hau sama ɓangaren arewan, suna ta bashi kuɗi, gashi nan ya tafi ya kewaya. To masu kallon mu, waƙar Bahagon na Balbali ne da Sunusi ɗan auta, gashi nan an taho, ga Sha'aike nan ya zo ya gaishe shi.
Arewan sun zo shi gurin Ubaidu shagon na balbalin ɗin na ɓangaren kuɗin ana gaishe shi masu kallon mu. To masu kallon mu, autan garkuwar Cindo shi ma ya zo ya gaishe shi. To masu kallon mu, wannan wato ɗan makwarwa kenan, tsohon ɗan dambe wanda kuka gan shi da jallabiya ya shigo, Ubaidin yana dariya. Shi ma a wancan lokaci babu shakka a wannan dambe na wasan gargajiyar ƙasar Najeriya ɓangaren Hausa ya taka rawa shi ma. To masu kallon mu, wallahi Bahagon Biyu Sama'ila ya jefar da hular shi, shi ma Bahagon Jasina ya jefar da hular shi. Ga Ashafa mai waƙa nan a tsakiyarsu ya tsaya yana kallon yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Bahagon Jansina da kuma Bahagon Biyu Sama'ilan babban. To masu kallon mu, wallahi ga dai wannan wasa nan. Kun dai ji abin da shi Surusu ɗan autan yake faɗa, wato banne magunyar dambe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, wallahi komai na iya faruwa komai, amma Bahagon Biyun ya girgije jikinsa, wato ya cinye wannan.
Amma yanzu ka fara dawowa daidai.
To alƙalin wasan ya ce ya dakatar da wannan wasa. Nan kuma garkuwan Sani gidan ɗan Kanda ne, wato shagon na Gawuna wanda ya koma arewa, shine mai dogon wandon ashkala, shi kuma mai gajeren wandon shagon na Dada ne daga ɓangaren kudu. Ga dai wannan wasa. Ayya! Ayya! Masu kallon mu, wallahi shagon Dadan ya halaka shagon garkuwan Sanin gidan ɗan Kandan. Ga Ashafa mai waƙa nan ya taho da shi ɓangaren kudu, zai kewaya da shi masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kale na ya ba, ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya.
To masu kallon mu, bacin an gama damban shagon na Gawuna da shagon na Dada, sai ga wasa ya ƙara shigowa tsakanin Ilele garkuwan mai caji da kuma shagon wato ɗan yalan arewa. Wannan damba shi ma an yi shi kusan sau uku kenan a wannan gida, wanda shi yalan arewan ya nasara a kan Ilele sau ɗaya, aka kuma duro ɗaya, ga kuma na uku nan yau ya ƙara haɗuwa masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, kowa ya yi kwanto yana ƙoƙari ya ga yayi nasara akan ɗan uwansa. Bayan an yi minti ɗaya aka je aka ɗan sha ruwa, gashi na an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin dai Ilele garkuwar mai cajin da kuma wato ɗan yalan arewa.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi Ilelen ya kai wani ƙazamin hari wanda shi yalan arewan da dukkan alamu ya cinye wannan hari. To masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin ayya bai kai ba. To masu kallon mu, an ce bai kai ba. To ya ce ya ɗan dakata. Ga dogon Messi nan yana watsawa yalan arewan ruwa masu kallon mu. To wancan ga Ilele garkuwar mai cajin nan an ɗauko waƙarsa. Kun ji abinda a shafa mai waƙar yake gaya wa shi Ilele garkuwar mai cajin. To ga Ilelen nan dai yana yin magana, yana gaya wa Sunusi ɗan auta magana.
To ina ya ce kafa shi ba ta da lafiya. To ya haƙuri yan kallo. Ya ce abokin damben shi ne suna dambe, kawai shi ba ta lafiya.
To kun dai ji abinda Ilele garkuwar mai cajin ya faɗa sakamakon ɗan laruri masu kallon mu.
Ko koma muka babu wanda da faɗuwa zuwa take yi.
To kun dai ji abinda Ilelen ya faɗa. Can kuma sha'aike ne da Ilele garkuwar mai cajin suka yi magana. Nan kuma shagon Sanin Gurmaɗa ne wanda ake wa laƙabi da Zaƙaƙo. Gashi nan shi ma da shi da shagon autan ɗan Bunza. Shagon autan ɗan Bunzan da kuma shi shagon Sanin Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa. To shagon autan ɗan Bunzan shine mai gajeren wando daga ɓangaren arewa, shi kuma zakakon Sanin Gurmaɗan shine mai wando taransis daga ɓangaren Gurmaɗa.
Na ga ba a fara raka ka ba yadda ake raka yan uwanka. Ban ga an fara raka ka ba yadda ake raka yan uwanka. A kai ma kana da niyyar tafiya. Muna wannan kai.
To masu kallon mu, yau dai zakakon ma har kafa yayi. Zakakon Sanin Gurmaɗan kenan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan tsakanin Zakakon da kuma shagon Sanin Gurmaɗa. To masu kallon, ga dai wannan wasa nan, kuma alƙalin wasan biyu yake da su, shi ma gashi nan yana sunkuyawa yana lura. To wallahi shagon autan ɗan Bunzan ya ce a dakata. Ga turmi na kusan biyu nan an ƙara dawowa wannan wasa, wanda turmi na farko sai da aka kai ruwa rana kusan minti 2 da wani abu ana fafatawa. Ga kuma turmi na biyu nan an ƙara dawowa, wato tsakanin zakakon Sanin Gurmaɗan da kuma shagon autan ɗan Bunzan. To masu kallon, wallahi ga shi nan ya taho, wallahi ga zakakon nan ya taho, ga shi nan shi da ajiba. To masu kallon, inna lillahi wa inna, wallahi ya kada kayan ma duka, ga shi nan ya ƙara dawowa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. To ga shi ma shagon autan ɗan Bunzan na ɗan.